To gashi nan kamar yadda kuke gani, comments daban-daban bayan faruwan abubuwan da ya faru wanda na saka muku tsakanin amarya da uwar gidan Salim Goje. Mutane masoyansu suka je comment section na Salim Goje. Gashi nan kuna ganin comments daban-daban. Comments na farko anan ke cewa mata biyu sun ma kaɗan, lallai Salim gaskiya ɗan iska ba shi da kama. Gashi nan kuna ganin comments daban-daban. Comments na ƙarshe anan ke cewa sannu Salim mun gani, sannu da aiki. Comments na ƙarshe anan ke cewa sannu Salim mun gani, sannu da aiki. Comments na farko anan ke cewa dan mama mai rofus. Kun san a cikin chatting din shi da wannan jarumin akwai yayin da yake cewa ro waye ya tashi da, to shine ake mishi tsiya anan. Gashi nan kuna gani na ƙarshe ke cewa ro din ayi. Gashi nan dai comments daban-daban, me za ku ce? Anan Madam Kora dai ce, da fatan kun gane ta, ta yi wannan rubutun take cewa Hadiza Gabon, Hadiza Gabon, Hadiza Gabon. Ki fita daga harkan ƙananan yara. Ni fa ba dan bana shiri da ke ba. A shekarunki ya kamata kina bin wanda za su iya auren ki ne Gabon. Kin sani bana jin tsoron ki, kin sani. Ina ke ina Salim Goje akan kuɗi. Kin riga Salim riƙe kuɗi. Kin riga shi hawan manyan motoci. Hadiza Gabon, me yasa kowane lokaci ke, me yasa duk wani jagwalgwalo sai an ga sunanki a ciki? Gabaki ɗaya baki da aji. So da yawa kina yin kamar wata nutsatsiya. Hadiza, ba a natse kike ba. Na biyun shi kowa ɗan iska ne. Amma me yasa zaki saki jiki ki dinga irin wannan chatting ɗin da Salim? Ƙazamin chat. Ashe ke ma kin san irin waɗannan abubuwan. Kuna shiga rami ɗaya ke da Ummi Jeje sa'ar 'yar cikin ki Gabon. Ki kalli kanki yadda kika yi amfani da dabara kike tambayar shi kuɗi. Hadiza, Hadiza, kina maganan ke baki yadda da kowa ba. Kina yi kamar kin san abin da kike yi. Hadiza, Hadiza, me yasa kowane lokaci ke ɗin? Haka lokacin case ɗina da Ali Artworks kika shiga kika fita sai da aka kulle ni. Hmm. Ke mai kuɗi ko? Yanzu gashi kin yi casting, na rantse da Allah har na fara jin daɗi, amma ke mace ce. Ni ma haka idan na ji daɗi yau na sani ko Allah ya rama miki nan gaba, ko da ba a kaina ba, maybe akan mijina ko ɗiyata. Gabon, Gabon, ki riƙe girman ki ko riƙe darajar ki. Hadiza, kina son au a kore ki daga ƙasar nan ne? Abubuwan ki ya fara yawa fa, kar a zo. Hmm. To wannan rubutun da na karanta muku daga Madam Kore dai kenan, na gaya muku da fatan da yawan ku kun santa, wanda ba su santa ba za ku iya je ku duba ta a kowane platform kuka yi typing Madam Kore dai za ku ganta. Kun ga ita Madam Kore dai ta kawo lokacin da rikicin su da Ali Ato da yadda Hadiza ta sa aka kulle ta. To kun san Hadiza sai a hankali, wasu sun kawo case da magana lokacin abinta da Amina Amal. Wannan lokacin kun tuna inda Hadiza ta saka ta a gaba ta dinga doke musu diyar mutane, take wannan da har take cewa yarinyar ke cewa sai ta tuno Hadiza take kawowa waye ya tashi ya dawo. Wannan case ɗin da na san kun tuna shi. To kuma menene, Allah ya raba mu da mummunan kaddara, Allah ya sa kowa ya ci jarabawar rayuwa. Ni kaina na gaya muku yanzu YouTube sun kusan shekara kenan an daina biya na a YouTube. Ina ta kan fighting na gani account ina ya dawo daidai, insha Allah kuma ya kusa dawo daidai. Amma tun daga lokacin da Hadiza Gabon ta bani strike a wannan YouTube din, lokacin da na sa wani video din ta, ƙaramin video haka da na dinga roƙanta, na je menene ma, na yi mata email, na je Instagram, gashi ina binta Instagram, ina wayewa, na bata haƙuri, nace idan na kuɗi ne ma dan Allah dan Annabi in kina ƙaunar manzon Allah wayewa. Amma ga muku wannan matan haka ta yi banza da ni. To yanzu dai Allah ya sa mu ci jarabawar rayuwa baki ɗayan mu. So gabaki ɗaya wani darasi kuka ɗauka a wannan abin da ya faru a gidan Salim Goje? Ni dai abin da zan gaya muku, kamar da na faɗa da farko a ɗayan daga wani bidiyo ɗin da ne muku magana akai cewa kama tudini tudan, abin da kai ma wani ka sani zai zo maka. Idan kuka tuna lokacin da aka auri Hafsat, tun kafin a yi auren bidiyo ɗinsu ya yi yawo, Salim Goje da shi da Hafsat sun haɗu a Saudiya. Lokacin kamar yadda ita Shafan ta faɗa a wani rubutun da ta yi, tana da ciki wata 8 ma lokacin. Ita Shafan ma bata kai shekara a gidan Salim ba shine ya aure Hafsat. Kuma kun gani a rubutun da ita Hafsat ta yi, ta ce ashe ya gaya ma ita uwar gidansa cewa zai aure ita amarya ne saboda mahaifinta, saboda yana so ya fara siyasa kuma yana so mahaifin ita Hafsat din ya tsaya masa, amma ba wajen yana wani son Hafsat din ba. Kuma kun gani Hafsat din ta rubuta baya kashe mata kuɗi, amma kun ga lokacin birthday da diyarsa ta cika shekara nawa ya siya ma yarinyar mota, ita Shafa motoci nawa ya siya mata, inda yake ji da uwar gidansa Shafa, ita amarya dai tunda aka auro ta ne kawai, da an auro ta ne kawai. To kun san irin wannan frustration din. Da wannan nake so shi ma a ɗau darasi, idan kin haɗu da namiji kina ganin kamar idan ya aure ki zai wulaƙanta uwar gida, ki sani ba lallai ki samu abin da kike so ba, kuma zai iya yiwuwa da haɗin bakin uwar gidan aka auro ki. Saboda haka ki taka tsantsan, kar ki sake zuciyarki ga baki ɗaya ga namiji. An ce Shafa ta auri mai mata bata iya zama ba, shine ta bar wannan ta zo ta auri Salim Goje. Saboda haka ita ma wannan amaryan America, tunda a ƙarshen ƙarshe kun sani an ce shi Salim ɗin ya sake ta a jiya ɗin a bakin hanya, yadda rikici rikici an ce ya karasa saki, wasu kuma sun ce tun ya sake ta, wasu kuma sun ce kuma sakin ma tun kafin sakin ne ya jawo haka, irin like ya sake ta ne shine ta fara yin wannan abubuwa kaza kaza kaza, kowa dai da nashi, amma dai an ce ya sake ta.
Idan Allah ya sa ya dawo da ita, to amma dai kusa irin wannan abin akwai wannan kuncin nan. Kuma maza ku sani, duk macen da idan ka rabu da ita, irin tana tunanin idan ta rabu da kai baka da amfani a wajenta, to wallahi za ta iya maka komai. Kamar yadda ita wannan Hafsa tana ganin bata haihu da shi ba, baya kashe mata, me amfanin auren? To shi yasa ta fitar da wannan abubuwan chatting ɗin shi. Da kace tana da ya da shi ko ɗa da shi, ba lallai ta iya wannan abin ta fito da chatting ɗin shi ba, ko dan zuri'a da ke tsakanin su. Saboda haka kowa dai ya ɗauki menene ma karma ɗin shi. Ita lokacin da kafin a aure ta, ta yi yawonta da Salim Goje, ita Hafsa ɗin kenan, gab da bikinsu ne dai wannan lokacin, amma lokacin uwar gida kuma na da ciki. To gashi nan dai ita ma yanzu ta ga abin da bata ji daɗi ba, ta gani ashe ya kashe ma wasu kuɗi yana yawo da su kaza kaza kaza. Ita a lokacin da take gidan shi, abin da kika yi ma wata a lokaci kafin a aure ki, ki tabbata in kika shiga wannan gidan zaki samu wannan abin, ke ma sai an yi miki. Kai kuma namiji, duk abin da zaka yi idan baka yi shi dan Allah ba, kai ma zaka ga sakamako. Shi Salim Goje a taƙaice a faɗanta ya aure ta ne saboda buƙatar kanshi. To gashi nan dai ta zamanto mishi tonan sirri zan ce masa, ko yayin da ake mishi kallon mutumin arziki, ta bayyana ma duniya cewa shi ba mutumin arziki ba ne. To koma menene, Allah ya shirya mu, ya shirya su, ya shirya kowa da kowa, ya shirya mana zuri'a, ka raba mu da mummunan kaddara. Ke kuma Shafa, yanzu Hafsa ta bar miki gidan, sai ki ci kanki da ke da mijinki. Kin san halin mijinki, amma to kamar yadda aka faɗa, kawai ita dai shi da ke tunda dai astaghfirullah, tunda an ce ta taba aure, ta dandana zawarci, ta san yadda yake so, ta zuba masa ido, kuma shi yasa ma yake ƙara sake mata, saboda ta bashi green light yayi abin da ya ga dama. Idan haka ne, idan ma ba haka ba ne, to Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara wa ma'aurata zaman lafiya. Me za ku ce game da wannan gagagara gaga?